Malam Shankiti ya ce nau'in azaba uku Allah ya haɗa wa mutanen Annabi Shu'aibu, aka darkake su da shi. A nan fa'aka humur rajfatu, arrajfa shine girgizan ƙasa. A suratu Hud ya ce wa aka zatin lazina zalamu saiha, a saiha shine tsawa. A suratu Shu'ara ya ce fa'akazahum azabu yawmi zilla zilla, girgije girgije kamar hadiri ne ya taso na wuta narkakke, sai aka yiwo da shi kansu, sai aka jarabce su da zafi mai tsanani. So da suka ɗaga ido suka ga girgije ya yi inuwa, to duk sai suka yi ta sulalewa suna tafiya ƙarƙashin wannan girgijen saboda su samu wannan sauƙin. Sai wajen ya ɗauki wannan ragagagaɗin, sai tsawa ta biyo, sai aka musu ruwan wannan wutan. Allah ya ce fa asbahu fi darihim jathimin, sai ga su gurfane matattu a cikin gidajensu. Allazina kazzabu Shu'aiban, Allah ya ce lallai waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu ka allam ya ganau fiha, kamar ba su zauna ba, kamar ba su rayu a cikin gidajensu. Su ma an yi duk wannan walwalan, an yi, an kai an kawo, an je kasuwa, duk abin da za a yi su ma an yi. Allah ce to amma kamar ba a yi ba. Allazina kazzabu Shu'aiban kanu humul khasirin. Allah ce waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, Allah ce su ne suka yi asara. Allah ya ce fatawalla anhu, bayan an halakar da mutanensa duka ga sunan gawarwaki, sai ya juya baya. Wakala ya ce ya kaumi, ya ku mutane na, suna marmace, ya ku mutane na, laqad ablaqtukum risalati rabbi, ya ce na isar muku da sakonnin Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na muku nasiha, fa kaifa asa ala qaumin kafirin. Yace to don me zan yi bakin ciki akan mutane kafirai wanda su kafirce ma ubangijinsu? Yace duk wannan abin da ya faru da ku din, abin da dama muke gaya, abin da nake gaya muku kenan. Bayan duka an kashe su, iya waɗanda suka yi imani tare da shi da aka tsirata, to shine su ma gawarwakin ya yi musu waɗannan kalmomi. Ya ce na isar muku da saƙon Ubangiji, na yi muku nasiha, amma kun ƙi karɓar nasiha. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, lokacin da aka yi yaƙin Badar, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan manyan kafirai da aka yi ta zuba su a rijiyar, duk wadda aka ɗauko, Annabi sai ce mu mun samu abin da Allah ya alkawarta mana ya tabbata, kuma da kuka kafirce mishi kun samu abin da ya alkawarta muku. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, kana magana da su gawarwaki? Annabi ya ce a'a, bari Umar, baka fi su jin abin da nake faɗa ba. Shikenan, faɗa da musulunci kun ci riba. Wato abin da yake faruwa yana da kyau kowane musulmi ya kwanda sanin haka. Kaga addini? Kaga addini? Wasa wasa kar ka sa wasa a addini. Wato shi Allah da gaske yake maganan addini, da gaske yake maganan addini, tunda akan addini zai iya sa mutum a wuta har abada. Akwai wasa a ciki? Akan addini zai iya sa mutum a aljanna har abada. Akwai wasa a ciki? Akan addini ya ce za a yi tsayuwan alkiyama. Akwai wasa a ciki? To ka zauna ka yi lissafi. Wannan addini shekara 23 aka yi ana saukar da shi. A shar'anta wannan, a shar'anta wannan, a yi waɗannan dokokin, a yi waɗannan dokokin a shekara 23. A shekara 23 nan Allah kaɗai ya san iya jini da aka zubar na musulmai.
A wajen tabbatar da wannan abu. Yawwa, ka kalli abun ta haka. Akan tabbatar da wannan addinin su Sayidina Hamza suka tafi, su wane suka tafi, su wane suka tafi, su wane suka tafi, duk akan tabbatar da wannan shari'a. Akan wannan tabbatar da shari'an aka yi hijira, aka tashi daga Makka zuwa Madina. An fidda su, ukhriju min diyarihim bighairi haqqin. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. An fidda su a gidajensu, an fidda su a dukiyarsu, an musu koran walakanci, duka saboda tabbatar da wannan addini. Akwai wasa yanzu a cikin abu? Kai yanzu a zo maka da addinin ka saka wasa a ciki? Ai ba naka ba ne. Yau ka kalli irin rayukan da aka rasa wajen kare addinin. Ka dubi wajen kare addinin da tabbatar da addinin, wadda suka rasa gidajensu, wadda suka rasa dukiyansu, har annabin an mishi rauni wajen kare addinin. Kai ka zo ka saka wasa a ciki? Kai ka zo ka saka wasa a ciki? A ce ki tashi ki yi sallah, ki ce bari tukunna ki yi talge?
Na'am.
A ce ka tashi ka yi sallah, ka ce bari ka haɗa wannan tayan tukunna? A ce ka yi tauhidi, ka ce a'a tsanani ne ko wani abu?
Na'am. Allahu Akbar.
To shi yasa kana wasa da addini Allah zai waje da kai. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazal. Allah ce ba wasa a cikin Alkur'ani, ba wasa a cikin addini. Saboda haka duk abun da aka ce addini ne, to ka tsaya a wannan matsayi. Duk inda kake ganin za ka yi sake a rayuwarka, wannan kai ta ragewa, amma wallahi ban da addini. To shi yasa duk wanda suka taba addinin Allah bai ragar musu ba. To ba zai yiwu kai yau a ragar maka ba. Inda kuma ana ragarwa cikin abin da muka karanta, da an ragar ma waɗansu da yawa. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana nan. Sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya saka.